A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Maulana wa habibuna Muhammad wa ala alihi wa ashabil kiram, amma ba'd. To yan uwa, kamar yadda aka gani ko kuma aka sani, yau ma ga mu da sabon aikin mu wanda muka kawo muku, wanda yake a magance wata cuta wadda kuka mun nuna hotunan su a nan farko. Wannan cutar mai lalata bayan fata wadda za ka ga mutum kamar ya ƙoƙƙone fata ta ɗaiɗai. To insha Allahu tare da ni da ku za mu yi wannan aiki gabaki ɗaya da yarda Allah, kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Sannan kuma idan wannan ne farkon shigowar ku, za ku iya mana subscribing ku domin ku ƙara mana ƙarfin gwiwa. Daga ƙarshe ma za ku iya gaya mana daga ina kuke kallon mu domin ƙara mana ƙarfin gwiwa insha Allahu. To mu faɗa cikin aikin mu gadan-gadan. Na farko dai, kamar yadda kuke gani, za ku nemi ƙwayaye, ƙwayaye irin na kaji na agric amma manya ko kuma wanda ma ko na talo-talo, duka gabaki ɗaya kowanne yana yi. Amma abin da ake so dai a samu mai ƙwaiduwa, ƙwanduwar ta kasance babba, domin idan ba su kasance babba ba za a samu gaskiya isasshen abin da ake so ba. Saboda za daga dai uku aƙalla dai misali, ko kuma daga dai huɗu, biyar abin da ya sama, yauwa shine za a iya samun wanda yake a maiƙo wadatacce a jiki. Domin idan kaɗan ne ma ƙauri zai dame ku ma kawai. To shi yasa ake so a samu misali daga guda uku abin da ya sama, huɗu, biyar, shidda, 12 har 20 ma misali, idan ana da halin yin haka nan. To mu dai gashi nan da za mu nuna muku ne kawai, muka ce bari mu nuna muku yadda ake yi. Da yake ba wani yake ya misali yake ɗaukan wani nauyi ba. Kamfanin Al'aurak ne yake ɗaukar nauyin wannan nunawa, a nuna muku yadda dai ake yi insha Allahu. Ba wani mai rashin lafiya ne za a wa ba, amma shi ne maganin wannan rashin lafiya. To shi kenan, za a dafa wannan ƙwan kamar yadda kuke gani. Idan aka riga aka dafa shi, sai a ɓare wannan ƙwan, kun gan shi. Idan aka ɓare shi, shi kenan sai a ɗauki ƙunduwar kamar yadda kuke gani. To wannan an ɗan yi arashi gaskiya, ƙunduwoyin suna da girma. Na so in yi ƙoƙari in nuna muku farin ƙwan, za ku gan shi ɗan fale-fale da shi. To aka yi arahi ƙunduwoyin ƙwan suna da girma. To in aka ɓare su sai a fidda ƙunduwoyin ƙwan, sai a samu a wani ɗan mazubi ko kasko da za a soya. Misali ko da ya kai 30 haka fa za a yi masa. Kuma in mai yawa ne za a ci, za a ji daɗi kuma za a samu abin da ake nema, natijar da ake nema. To idan aka ma haka baki ɗaya, to za a ɗora shi bisa wuta. Yanzu wannan da kuke gani kan wuta ne na ɗora shi, ban nuna muku lokacin dai da na ɗora ba, amma bisa wuta ne. Za a ci gaba ana rugulguza shi yana tafiya. In kuka lura za ku ga gashi nan har ya fara kamawa daga jikin tukunyar. Za ku ga yana baƙi a hankali, za ku ga ya fara yin kumfa. Yauwa. Dan wasu a can suna cewa wani a jikin ƙunduwar ƙwai ba maiƙo. To kai baka sani ba bawan Allah, ka zo ka riƙa farfaɗin maganganu. In kuka lura za ku ga gashi nan, in kuka lura ta yana kumfa. Gashi nan da kun lura za ku ga a hankali a hankali yana kumfa. Man yana fitowa a hankali a hankali. Kun gani, kun gani, kun gani yana kumfa, kun gani gashi, gashi yana kumfa. To a hankali a hankali ana yi, ana yi, zai ci gaba yana ƙaruwa, zai ci gaba yana ƙaruwa a hankali a hankali. Kun gani ana ɗan yi ana juya shi kaɗan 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 kaɗan, ana juya shi a hankali. Kun ga maiƙon shi yana fita kaɗan kaɗan kamar yadda kuka gani. To wannan an yi arahin wannan ƙunduwar ce, amma wata ƙunduwar za ka ga kawai sai dai ma kwanon ya riƙa neman ya kama da wuta. To saboda haka haka ake juya shi. Inda so samu ne ma ya fi haka baƙi. Inda so samu ne ya fi haka baƙi, ma'ana ya fi haka ƙonuwa, ya fi haka toyuwa. Mun yi ne dai don mu nuna muku yadda za ku magance wannan cuta insha Allahu. Kar dai a mance da yi mana subscribe da kuma latsa alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. To idan aka zo aka gaji ko kuma aka toya shi yayi baƙi, za a zo a sauke shi a karkata tukunyar haka. A hankali a hankali zai gangaro. Kun gani ga dusan nan a gefe kuma gashi nan shi ya riga ya taru. To wanda aka riga aka tace, to shine za a iya samun mazubi sai a zuba shi ciki. Idan aka zuba shi ciki, kun gani yadda yake yauƙi. Idan aka zuba shi ciki shi kenan. Yauwa, kun ga an sami maganin da za a yi amfani da shi. Sai a riƙa samun cotton bud kamar yadda kuke gani irin na ƙwaƙwale kunne. Sai a riƙa bin jikin duk inda wannan farfari yake ko wannan kamar ƙone ƙonewa yake, duka sai a riƙa shafa masa. Da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala cikin ɗan lokaci kaɗan, cikin ɗan lokaci kaɗan za a dace.
Da yarda Allah Subhanahu wa ta'ala. Daga ƙarshe muna muku fatan alkhairi, muna fatan kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba duk wani wanda bai da lafiya lafiya, sannan kuma Allah ya datar da mu. Sannan muna ta godiya da subscribing ɗinmu da kuke da ba da shawarwari da comment. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya alfarma Annabi da Alƙur'ani. Sai an jima kuma haɗu a bidiyo na gaba.